Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta rage wa tsohon gwamnan jihar Plateau, Sanata Joshua Dariye, yawan shekarun da zai shahi a gidan yari daga 14 zuwa 10. A wani zaman kuma kotun ta rage shekarun da tsohon gwamnan Taraba Jolly Nyame zai yi a kurkukun daga shekara 14 zuwa 12. An hukunta tsahin jami'an biyu ne bayan an same su da laifin cin hanci da rashawa. Daga Abujar ga rahoton Isa Khalid.
Da farko an sassauta hukuncin da aka yanke wa gwamnan jihar Filato na da, wato Joshua Dariye, daga ɗaurin shekara 14 zuwa shekara 10, saboda a cewar kotun a baya an yi kurakurai, wato babbar kotu da ta yanke masa hukuncin farko ta yi wasu kurakurai. Kuma dama tun farko an same shi ne da laifukan da suka shafi cin hanci da rashawa da rubda ciki da kuɗaɗen jihar da suka kai naira biliyan 2, wato lokacin da ya mulkin jihar daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007. Shi dai Joshua Dariye a halin yanzu dan majalisar dattawan Najeriya ne, ko da shike tun bayan hukuncin da aka yanke masa da farko a watan Yuni ya kasance yana gidan yari domin wannan hukunci da aka yanke mishi. A zama na biyu kuma kotun ɗaukar ƙarar ta sassauta hukuncin da aka yanke wa tsohon gwamnan jihar Taraba Jolly Nyame a cikin watan Mayu, wato hukuncin ɗauri na shekara 14, yanzu an sassauta zuwa shekara 12. To amma a ɓangare guda kuma kotun ɗaukar ƙarar ta ci tarasa naira miliyan 495. Tun farko dai babbar kotu ta same shi da laifuka ne da suka shafi cin hanci da rashawa da almubazaranci da dukiyar jihar da kuma rubda ciki da kuɗaɗen da suka kai naira biliyan 1 da miliyan 600 da 'yan kai. Kawo yanzu dai babu tabbacin ko waɗannan tsofaffin gwamnoni ko ta hannun lauyoyinsu za su sake ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli ko kuma za su amince da waɗannan hukunce-hukunce na baya-bayan nan.
To can kuma a Gabon, majalisar ministoci ta yi taron ta na farko a cikin makonni 3 ba tare da shugaba Ali Bongo ba. Mataimakinsa ne Pierre Claver Maganga Moussavou ya jagoranci taron bayan tsoma bakin da kotun tsarin mulki ta yi a jiya don ba shi damar yin hakan. Rahotanni sun ce shugaba Ali Bongon yana can kwance a asibiti a ƙasar Saudiya. Ga rahoton Alhaji Joro Kulbali.
Fiye da makonni 3 kenan rabon da a ga shugaban Gabon Ali Bongo a bainar jama'a. Hakan ya sa kotun tsarin mulkin ƙasar yin gyara a kundin tsarin mulkin ƙasar a jiya domin ba mataimakin shugaban ƙasa ƙarin iko. Rashin bayyanar shugaba Bongo ta biyo bayan kwantar da shi ne da aka yi a asibiti yayin da yake halartar wani taron ƙasa da ƙasa a Saudiya a ranar 24 ga watan Oktoba. Da farko jami'ai sun nuna cewa rashin lafiyarsa ba mai tsanani ba ce.
Son Excellence, le Président de la République Ali Bongo Ondimba.
Mai girma shugaban ƙasa yana murmurewa asibitin Sarki Faisal da ke Riyadh. Fadar shugaban ƙasa tana kira ga 'yan Gabon da su yi taka tsantsan a game da yaɗuwar labaran bogi a shafukan sada zumunta da sauran shafuka na intanet.
Iyalan Bongo dai sun shafe kusan shekaru 50 suna mulkin ƙasar ta Gabon. Kuma Ali Bongo ya hau kan karagar mulki ne bayan ya gaji mahaifinsa a 2009. Sai dai yau mataimakin shugaban ƙasar ne Pierre Claver Maganga Moussavou ya shugabanci taron majalisar ministocin ƙasar a karan farko tun bayan da Mr. Bongo ya fice daga ƙasar. Hakan ya biyo bayan gyaran da kotun tsarin mulki ta yi ne domin cike gibin siyasar da aka samu a sakamakon rashin lafiyar ta shugaban ƙasa. Idan kuma kotun ta tabbatar cewa shugaban ƙasar ba shi da ƙoshin lafiyar da zai tafiyar da mulkin ƙasar, to shugaban majalisar dattawa ne zai hau kan karagar mulki yayin da ake shirya sabon zaɓe. Sai dai 'yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula sun nuna damuwa akan canje-canjen.
Matakin da kotun tsarin mulki ta ɗauka a jiya ya saɓa wa doka. Sashe na 13 wanda ke magana akan rashin kasancewar shugaban ƙasa akan kujerarsa ko kuma kasawa ta dindindin ya yi bayani dalla-dalla.
Magoya bayan shugaba Bongo dai sun dage kan cewar yana samun sauƙi sosai kuma zai koma gida nan ba da jimawa ba. A yanzu dai majalisar ministocin ƙasar ta koma aikin tafiyar da ƙasar.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasunsu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An yi jana'izar ɗan jaridan nan da aka hallaka Jamal Khashoggi a Madina ba tare da an gano gawarsa ba. An kuma gudanar da addu'o'i a biranen Santambul da London da Paris da kuma Washington. Makonni 6 kenan da aka kashe Khashoggin a ƙaramin ofishin jakadancin Saudiya da ke Santambul.
A Zimbabwe, mutane 42 sun hallaka lokacin da motar bas ɗin da ke ɗauke da su ta kama da wuta. An yi amana cewa wutar ta tashi ne bayan da wata tukunyar gas ta wani fasinja ta yi bindiga. Sati ɗaya kenan da wasu mutanen 50 suka hallaka kusa da birnin Harare a haɗarin wasu motocin safa. Firaministan Ireland Leo Varadkar ya ce bai yi amina akwai dalilin da zai sa Birtaniya ta sake sasantawa akan hice wata daga Tarayyar Turai ba. Ya yi gargaɗin cewa za a shiga halin ruɗu sosai idan har Birtaniyar ta janye ba tare da an sasanta ba. Ayarin farko na ɗaruruwan 'yanci rani da ke tsallaka Mexico ya isa iyaka Amurka. Da yawan suna son su nemi mafaka, to amma ba su san yadda za su tunkari tsarin shige da hicen Amurka ba. Wakilin BBC Will Grant ya yi tahiya tare da 'yanci rana a Mexico. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
A halin yanzu Amurka na kusa dab. Rukunin farko na ayarin na akan iyaka a Tijuana bayan wata tafiyar fiye da mil 2,500. To amma duk da wannan doguwar tafiya, da yawa na iya fuskantar mayar da su baya cikin gaggawa. Labaran ƙarya sun yawa tsakanin 'yanci ranar da galibinsu ba su san 'yancinsu ko kuma dokar shige da ficen baƙi ba. A lokacin da suka yada zango a birnin Mexico, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi ƙoƙarin bayyana musu hanyoyin samun mafaka a Amurka. Sun yi amannar sun cancanci samun mafaka a Amurka a ƙarƙashin fargaba ta haƙiƙa. To amma an taɓa ta sakiyar Samuel kuma ya amsa cewar bai san abin da zai yi ba kuma.
Ban san abin da zai biyo baya ba idan na miƙa kaina. Abin da zan tambayi lauya na kenan.
Lauyoyin da suka san tsarin shige da ficen baƙi na Amurka na fargabar cewa da yawan 'yanci ranin za su isa ba tare da cikakkiyar masaniya ba.
Muna ƙoƙari ne mu bayar da bayanan bai ɗaya, ba shawarwarin da suka shafi doka ko kuma karɓar takamaiman lamuran jama'a ba. Amma dai muna jin yana da muhimmanci matuƙa ga jama'a su fahimci zaɓin da suke da shi.
Wani ɗan ɗanɗano na gida, makonni kenan tunda waɗannan 'yanci ranin da suke gajiye ba su ci baledas ba, wani abincin gargajiya na Hondura da ake yi da wake da cuku. Kukun Marian ita ma 'yar cirani ce daga Honduras wadda ta samu zama bisa ka'ida a Mexico shekaru 30 da suka wuce, kuma tana neman 'yan ƙasar tasu da su yi haka su ma. Ta ce ni ban yi amanna da batun kowa zai cimma burinsa a Amurka ba, a Mexico ba za ka zama miloniya ba, amma ta aiki tuƙuru kamar yadda nake yi za ka iya cimma kyakkyawar rayuwa a nan. Duk da haka burin cimma nasara a Amurka ne ke sa 'yanci ranin na tuɗaɗa zuwa arewa, 'yan ƙalilan ɗinsu ne kaɗai a zahiri za su samu mafaka a Amurka. Duk da haka ganin babu abin da za su rasa, galibi na da aniyar ƙoƙartawa tare da fatan cewar wannan babbar tafiyar ba za ta kasance haka nan ba.